Kuma yanzu ke kanki, yanzu kai kanka ka samu kanka cikin wani tashin hankali, cikin wata damuwa, cikin wani ƙunci, ka yadda Allah zai amsa maka. Ka karanta, kai kwatanci da shi. In ka samu dama tsakanin sallar asuba lokacin da ka tashi kai sallar raka'atan alfijir, raka'a biyun nan kafin a ce an tada sallar asuba, karanta addu'ar. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli wa tulumu biha sha'asi wa turaddu biha fitan aini wa tuslihu biha dini wa tahfazu biha ghaibi wa tarfa'u biha shahidi wa tuzakki biha amali wa tabayyad biha wajhi wa tulhimni biha rushdi wa ta'simuni biha min kulli su'in. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunya wal akhirah. Sai kai salatin annabi, sai ka gaya wa Allah kaza nake so. Har abin mamaki. Tana nan a cikin wannan littafi da muka rubuta, dama haka nake. Mun yi ta da Hausa, mun yi da Larabcinta, da kuma wasu addu'o'i da makamantan wannan duk ka ɗauka ka yadda in kai addu'a kawai Allah ya karɓa. Ka cire mummunan zato, ka cire a'a ni na yi na yi na gaji. Shi ke cutar da mu. Yanzu satin ta ya wuce wata mata ta ce wallahi tallahi ta kashe kuɗi in aka ce ta rubuta ba za ta iya ba, don aƙalla da za ta iya cewa miliyan 5 kan cuta ta rashin bacci da firgici. Ta ce kawai tsintar program ina ta yi wanda ne maganar Fatiha da Amanar Rasulu ake karantawa a Zamzam a sha, ta ce wallahi ba ta yi sati tana yi ba, ta sa kirin ta nemi ciwon sama ko ƙasa ta rasa.
Sai bacci.
Sai lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
To irin wannan abubuwan shi ake buƙata.